Turƙa shi. A yau mun tashi da wani labari marar daɗi yadda wata mata ta kashe mijinta ta hanyar burma masa wuƙa a wuya. Kamar yadda rahotanni suka same mu, sannan kuma mai magana Datta Asalfi ya wallafa labarin a shafinsa na Instagram kamar haka. Bayanin Datta Asalfi ya fara da cewa ga fuskarta, wannan ita ce ta kashe mijinta ta hanyar burma masa wuƙa a wuya. Ga cikakken labarin abin da ya faru. Sunanta Atika, 'yar asalin wani ƙauye ce a ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. Suna zaune da mijinta a garin Mararraban Abuja, jihar Nasarawa. Haihuwarsu huɗu da mijinta, amma ɗaya ya rasu daga cikin 'ya'yansu, saura uku a yanzu. Mijin nata wanda ta kashe bakaniken mota ne, sunansa Ibrahim Ahmad. Kusan watanni 5 da suka wuce ya ƙara aure, kusan shekara kenan da ya yi a sabon gidansa suka koma. Atika ta kasance mai tsananin kishi, suna da yawan yin faɗa da mijinta, an yi mata shaidar masifa sosai. Baya da haka, kafin Ibrahim ta fara yin wani auren, an rawaito cewa shi ma tsohon mijin nata na farko barazanar kai farmaki take yawan yi masa da wuƙa, hakan ya sa ya rabu da ita. A baya ta taɓa yankan matar yayan mijinta da wuƙa a lokacin da suke faɗa, a lokacin suna gida ɗaya kafin mijinta ya siyi sabon gida su koma. Ranar Asabar ɗin da ta gabata misalin ƙarfe 8, Ibrahim ya dawo daga gida kai tsaye wuce ɗakinta domin kai mata golden milk. Shigarsa ke da wuya sai rikici ya ɓarke tsakaninsu, lamarin da ya kai su ga yanka masa ciko a hannu, har ta fasa hannunsa kuma ta yanka masa cizo a ƙirjinsa. Shi ne fito da sauri ya nufi wajen ɗaya matar tasa, ya ce ita ta ɗaure masa hannunsa. Bayan an ɗaure masa hannun, sai ya juya baya yana tafiya, ita kuma ta sake fitowa ta zaro wuƙa ta biyo shi a baya ba tare da ya sani ba, ta burma masa wuƙar a tsakanin kafaɗarsa da kuma wuyansa, ta sake cika masa a gefen ƙirjinsa kusa da hamatarsa. A lokacin da Ibrahim ya ce mata kin kashe ni, kamar yadda take shaidawa da kanta. A lokacin na kishiyar ta yi sauri ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa ta kulle, kuma bata fito ba sai da ta tabbatar mutane sun shigo gidan. Rahoton ya ci gaba da cewa Ibrahim ya fara gudu zuwa bakin ƙofar gate ɗin yana ihun neman taimako, amma Atika ta zaro ta katuwar gora, wato sanda, ta bi shi da gudu ta buga masa a kansa, sannan ta sake buga masa har sai da kwakwalwarsa ta fito. Ya kama ƙofar gate ɗin da hannunsa duk jini ga wuyansa yana feshin jini. Daga nan ya faɗi, ita kuma ta fara ihu tana cewa ta shiga uku, ni na kashe mijina da hannuna. Nan take aka garzaya da Ibrahim zuwa asibiti, kafin a kai ga asibiti ya ce ga garin ku nan. To Allah ya kyauta, kuma Allah shiga tsakanin nagari da mungu. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashinmu na tsokaci akan wannan mummunan al'amari da ya faru, yadda wannan matar ta kashe mijinta. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like da bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.